Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Madubin Rayuwa, inda muke tattaunawa don ci gaban rayuwarmu. Baƙonmu na yau shine Mahmud Salisu, wanda yake malamin makaranta ne kuma abocin karanta littattafai. Mahmud, kafin mu je ga cikin firarmu, muna so ka gaisa da masu kallo da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahmud dai, kamar yadda na faɗa da farko, mutum ne ma'abocin son karatu, wanda ya imani cewa shi littafi ba wai tushen ilimi ba ne kawai. A'a, har ma da hanya ce ta sanin kai, gina ƙwarewa, da kuma ganin cewa matasa sun zama masu sanin kansu ta hanyar karatu. To a yau za mu ji labarin shi da kuma darussan da yake ɗauke da su zuwa ga matasa. Malam Mahmud, an san ka da son karatu da kuma ƙoƙarin ganin rayuwar matasa ta inganta ta hanyar karatu. Shin me yasa ka fara sha'awar karatu? Kuma ta yaya wannan sha'awar taka ta sauya rayuwarka?
To, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Tambayoyi ne da yawa kika yi waje ɗaya.
Okay.
Ni dai ba zan ce maki ga ya ma aka yi fara karatu ba. Abin da dai kawai zan iya tunawa shine tun ina ƙarami, duk wasu abubuwa wanda suka danganci karatu, mun fara su daga gida. Tun daga karatun Alƙur'ani da karatun littafin fiƙihu da sauransu. Babanmu tun muna gida shi yake kawo mu wannan. Sannan akwai littattafai da waɗanda har yanzu suna nan a gida waɗanda sun ma girme ni wanda muke karatun da su. To a gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka har muka tashi da son karatun kuma muke yi. Kuma har gobe har jibi ma muna cikin Muna wannan cikin wannan kan karatu.
Kuna nan kan karatun nan. Kuma kana ganin cewa ya sauya rayuwarka?
Sosai. Ai in aka ce wa in kana mutum ya ce yana gani kamar ya so rayuwar shi kamar bai da tabbas ba, kamar bai tabbatas ba.
bai tabbatar ba.
Saboda ni dai na san duk wanda ya sani magana guda ɗaya ce, karatu. Kuma in Allah ya yarda duk wanda zai tambaya kan wani abu wanda ni na san bai shige ilimi na ba, zan yi ƙoƙari in bashi amsa daidai da abin da na sani game da karatu.
To, alhamdulillah. Kuma na san kana da burin ganin matasa sun fahimci kansu, ma'ana sun san kansu, kuma sun gano baiwar da Allah ya ba su. Shin a ganinka wace rawa karatu zai taka ta ganin cewa mutum ya san kanshi ma tukunna?
To, kafin in baki wannan amsa ta mutum ya san ganin kanshi, akwai wani misali da zan baki. Idan kika ɗauki majalisa ta samari, tunda yanzu duk inda kika tashi ga akwai majalisa ta samari, akwai ta dattijai da dai sauransu. Idan kika zauna a majalisa, in aka fara labari, abu labari uku ne zuwa huɗu. Ko dai a labarin siyasa, ko a yi labarin 'yan ƙwallo, ko a yi labarin 'yan mata, ko kuma a taɓo labarin mutanen cikin unguwa, ma'ana gulma. Za ki yi mamaki idan kika ji wani yana ba da labarin ɗan ƙwallo da albashin shi, da inda yake zaune, da matar shi, da 'ya'yan shi, da club ɗin da ya baro da inda za shi, da kwantiragin da suka ɗauka na wani. Sannan za ki yi mamaki da wani ya san tarihi da labarin 'yan siyasa.
Kaf.
Ya jam'iyyar teburi da wasu jam'iyya da yake ciki, labarin 'ya'yan shi, labarin matan shi, garinsu. Amma abin da zai baki mamaki shine shi wanda ke ba da wannan labarin da wuya in ya san kanshi ciki da bai.
Allah.
Kuma sanin kai ta wani ɓangare shi komai sauƙi. Mutum zai iya sanin kanshi ta ɓangare abu uku zuwa huɗu. Ina ƙarfin shi yake, wato ma'ana ina yake. Sannan wace irin baiwa Allah ya mashi.
Allah ya mashi.
Idan ma baiwar bata bayyana ba, ta yaya zai ya gano ta? Ta dalilin karatu mutane da yawa za su iya gano baiwar da Allah ya musu. Musamman in kika ɗauki tarihin Waɗanda suka ci gaba a rayuwa. Ga shi wanda ake ce ma da Turanci biography. Biography wasu za a ce wani ya yi gwagwarmaya kaza, wani tsohon soja ne, wani tsohon ɗan kasuwa ne, wani kuma ma'aikaci ne har ya gama aikin shi successfully ya ritaya. Ga irin ƙalubalen da ya fuskanta da kuma hanyoyin da ya bi maganin ƙalubalen. Ta wannan hanyar ta karatun ma kaɗai za ka iya gano cewa wane ga abin da ya yi, ni ma ƙila irin wannan hanyar na bi na ko nike kai. Yanzu misali, wanda ke son kasuwanci sosai da sosai. Akwai 'yan kasuwa da yawa waɗanda suka taso daga ƙasa suka yi sama. Akwai tarihinsu, akwai rubutunsu, akwai misali yanzu kamar littafin Aliko Dangote. An bani labarin daga lokacin da ya fara kasuwa. Ya fara da siminti, daga baya ya shiga harkar suga, ya shiga harkar fulawa, ya taso yanzu ga shi har yana da matatan man fetur. Daga ƙasa ya fara. To kin ga wanda ke da burin ya kasuwanci zai zauna ya kalli shin yaya Aliko Dangote ya fara kasuwanci shi. Wanda ta dalilin karatun ne kaɗai, ba wai abin da mutanen gari suka faɗi ba. Wannan rubutu ne aka rubuta, tarihi aka buga, aka wallafa da sanin mawallafa da sanin duniya har aka kawo inda ya kawo inda yake. Ta wannan hanyar kaɗai ta karatu mutum zai iya gane cewa shi ma tabbas zai iya yin abin da Alhaji Aliko Dangote. Wannan ta ɓangaren kasuwanci. Idan aka ɗauki ta ɓangaren neman ilimi, akwai tarihin mutane da yawa waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen neman ilimi. Sun je ƙasa kaza, sun je waje kaza, suka je jami'a kaza, ga su nan da yawa. Idan kai ma'abocin neman ilimi ne, su ma ga hanyar da suka bi suka sami ilimi. Kai ma ta wannan hanyar in ka bi, ko da akwai trial and error, ana sa ran wata rana za a kai ga cimma gaci. Amma ta hanyar ina? Ta karatun littattafai da tarihinsu da sanin abubuwan da suka yi. Wannan zai taimaka mutum ya iya ganewa.
Na fahimce ka da kyau. Kaga wannan matsalar ta mutum ya san kanshi, ya san irin baiwar da Allah ya mashi. Akwai matsala ta rashin, akwai abin da Bature ke ce ma reflective thinking. Mutum ya zauna ya yi tunani tukunna wai me yake so. Idan ya gane me yake so kuma, sai kuma ya lura da kuma wani irin, kamar yadda ka ce strength, wace baiwa ce Allah ya mashi. Biyu sun haɗu kenan. Ya gane me yake so, yanzu kuma sai ya gane me zai iya yi. To sai zauna sai ya ce okay, to ta yaya zai yi amfani da waɗannan abubuwan don ya taimaki kanshi har ma al'umma su amfana. To amma mai yiwuwa waɗannan abubuwan su ne abin da matasan mu yanzu suka rasa. Ai ba mu da lokacin mu zauna mu yi wannan reflective thinking ɗin. Ba mu yin shi, ballantana mu gane me muke so da farko. Da in mutum ya san me yake so, ko karatun ai littattafan kala kala ne. Mutum zai yi channeling energy ɗin shi ya tafi ya zaɓi wanda yake ganin ne. In kasuwanci ne, in wani communication ne, in wani abu ne yake so, ya san inda zai karkata. To amma matsalar ba mu zauna ba, kamar yadda ka ce, to an dai fi karkata dai a majalisar nan.
Sosai.
Matasan mu sai dai a haɗa masu da addu'a.
Akwai wani ubangidana ana ce mashi Ismail Awal. Ɗan jarida ne, international journalist. A lokacin yana sa Facebook yake amfani da ita yana rubutu. To shi ma yana da ubangida ana ce mashi Yakubu Musa. Sai ya ce mashi, "Ismail, za ka yi kyau da aikin jarida." A lokacin kin ga shi kawai rubuce rubuce yake yi. Ya ce mashi har ma in ya rubutu ya criticize rubutu. Ba ka amfani da punctuation, ba ka amfani da full stop, ba ka ya dai daure. Yanzu maganar da nake miki, ina ga Ismail yana amfani da New York, yana aiki da New York Times.
Masha Allah.
Sannan akwai ko kwanakin baya akwai wata wadda aka turo daga America suka zo suka yi aiki tare da suka cover duka, ina ga ɓangaren North East ne ko North West, suka ɗauki wasu labarai suka kai. Kin ga idan ma mutum bai iya sanin gano irin baiwar da Allah ya mashi ba, ƙila wani a gefe ya gano, zai iya ɗora ka kan hanya. Ke ga shi bai taɓa kawo shi zai zama ɗan jarida. Amma ta dalilin wani ya ga baiwar da Allah ya mashi, Ya haska mashi.
ya haska mashi.
Yanzu gashi nan da yawa ta dalilin shi wasu su ma 'yan jarida waɗanda suke da potential na zama 'yan jarida, shi ma ya taimaka musu ta wannan hanyar, shi ma taimaka mashi aka yi aka ɗora shi akan hanya. To banda wannan ma, mutum ko ya ga ko da mutum bai samu damar gano kan shi waye ba. Mentorship. Wani zai iya taimaka maka ya ɗora ka kan hanya. Wanda shi ma muna lacking ɗin shi.
Musamman ɓangaren arewa nan da muke. Sannan ma orientation shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Yanda muka taso.
Yadda muka taso. Kuma akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu wanda suke shaping mutum ya iya gane ina ma wace alƙibla ya dosa. Kin ga na farko, kafafen sadarwa suna taka muhimmiyar rawa wajen shaping ɗin tunanin mutum ma. Idan mutum raja'a ya kan harkoki na entertainment da sauransu, sai ki ga tunanin shi gaba ɗaya yana kan entertainment. Sannan a gida, family background ma, orientation wasu daga gida suke samun shi. Shi sanya wani sai kai mamaki kaga kawai shi ya yi focusing kan rayuwar shi abu ƙwara ɗaya, saboda ga inda aka ɗora shi kuma ya tafi. Sannan abokai ma su ma suna taka muhimmiyar rawa wajen gane ma mutum ta wace hanya zai saita rayuwar shi. Ki lura, ina ba da misali. Idan mutum yana haɗa kanshi da abokai waɗanda suke neman ilimi, ya ce ya tashi a turban neman ilimi, kuma ta wannan ɓangaren kaɗai Allah zai taimake shi ga ya gina kanshi. Idan abokanka 'yan kasuwa ne, kana tare da su a hankali a hankali, tun baka son kasuwancin, ana magana kasuwanci yau ana yin ta gobe, ana yin ta gobe. Ka tsunduma cikin kasuwanci sai ka ga cewa Allah ya
ɗaga ka ta wannan hanya.
Ko kuma baiwar ka ma ita ma ta haitu ta ɓangaren kasuwanci. Na uku, idan kuma mutanen banza ne kake tare da su, lokacin da zaka ƙware akan harka ta banza, ba za ka sani ba. Wanda sai dai mu ce Allah ya kyauta. To duka waɗannan abubuwa suna taka muhimmiyar rawa wajen gane wace alƙibla mutum ya dosa, kuma ta wace hanya, ta hanyar tunani kamar da kika wani. Tunanin nan yana da ma'ana sosai. A cikin littafin Tunaninka Kamanninka, bas wani ga Bashir Tofa ya yi wata magana, ya ce bambancin mutum da dabba tunani.
Tunani.
Bambancin mutum da mutum tunani mai zurfi.
Tunani. Oh, bambancin mutum da dabba tunani. Bambancin mutum da mutum tunani amma mai zurfi.
To tsakanin ma mutane akwai bambanci. Tunanin ma in kai mai zurfi ka zauna, aka ce tunani yana da wahala kuma yana da sauƙi. Me ya sanya yake da wahala? Kafin ka zauna ka yi shi, shi yake da wahala. Yana da sauƙi idan ka zauna. Kai kanka ka zauna ka yi kanka hisabi.
Gaskiya ne.
Ina na dosa, ina zani, me nake ganin zan iya yi, me nake ganin ban iya yi. Duk wannan yana faruwa ne ta tunani, wanda shi yake taimakawa har ma ta harkokin ci gaba. Duk abubuwan da aka samu na ci gaba duniyar nan, daga tunani aka same su.
Kwarai da gaske.
Inda ba tunani ba za mu matsa ba.
Na yanzu kafofin sadarwa suna da matuƙar tasiri.
Sosai.
Abin da ya kamata shine mai ƙoƙari mai amfani da su ta hanyar da ya dace.
Sosai.
Akwai alkhairorin da suke da su da yawa.
Sosai.
Wanda wasu ma kila har yanzu ba mu riga mun gano su ba.
Har yanzu cikin gano su ake. Har yanzu cikin gano su ake.
To Allah ya sa muna cikin wa'inda za mu amfana da su.
Amin summa amin.
Idan aka ce ka ba matasan Najeriya shawara guda ɗaya game da karatu da hanyar da za su ci gaba, wace shawara za ka ba su?
To, shawarar guda ɗaya ce. Dole sai mun koma baya.
To.
Bayan kuma da za mu koma ita ce mu gano baiwar da Allah ya mamu ɗaya bayan ɗaya, wanda ake ce ma individualistic values.
To.
Kowa.
Kowa yana da unique.
Kowa yana da unique character, ba wanda.
Wata ɗaya ɗaya baiwa tashi shi da shi ta kaɗaita.
Yawwa, ni a ra'ayina, ni da nake malamin makaranta ina koya ma yara, na sani. Ni ban yarda akwai wanda za a ce shi Daƙiƙi ba ne bai gane ba.
Daƙiƙi ba ne?
Kowa akwai baiwa da Allah ya mishi.
Gaskiya.
Shawarar ɗaya ita ce ka gano wace baiwa ce Allah ya maka, ka yi amfani da ita don ci gaban kanka, ci gaban ahalinka, da ci gaban al'ummarka, har ma da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Ita ce shawara ƙwara ɗaya da zan ba matasa. Dukkanmu da Allah ya halicce mu muna da baiwa. Ubangiji ma a cikin Alƙur'ani ya ce, "Wa laqad karramna bani Adam." An karrama ɗan Adam. To wannan karramawa da aka yi maka, akwai baiwa, akwai hankali, akwai tunani. Shi ne kaɗai shawarar zan ba samarinmu. Kowa ya gano wace irin baiwa Allah ya mashi. Baiwa mai kyau, ya amfani da ita ta hanyar da ta dace don ci gaban kanshi da ci gaban ahalinshi da ci gaban al'umma har ma da ƙasa baki ɗaya.
To Allah ya ba mu ikon ganowa.
Amin summa amin.
Finally, ƙarshe za mu ce, shin wani littafi ne guda ɗaya wanda ka karanta wanda ya sauya rayuwarka?
Da yadda kake kallon rayuwa. Kuma wane babban darasi ka ɗauka a cikin shi?
To ai ni yanzu kin ɗaure ni.
Wani littafi guda, yi haƙuri ka zaɓi guda, na san ka da littattafai da yawa, amma zaɓi guda ɗaya cikin littattafan da karanta wanda ka yi imanin ya canza yadda kake kallon rayuwa. Kuma ƙila akwai wani babban darasi guda ɗaya a cikin shi.
Ai wani littafi shine Tunaninka Kamanninka na marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa.
Masha Allah.
Kullum bayan tunan Alƙur'ani wani littafi sai na karanta shi, kuma abin da zai yake ɗauka hankali na, ko in ce ko da yaushe nake buga ma mutane misali da shi shine akwai wasu abubuwa guda uku zuwa huɗu da littafin nan yayi yake da shi. Littafi ne wanda ya fi sama da shekara 25 da bugawa. Littafi ne na falsafa kuma aka rubuta shi da harshen Hausa. Wanda littattafan da muke karantawa yawancinsu na Turanci ne.
Na Turanci ne ƙwarai.
An rubuta shi da harshen Hausa. Sannan wanda ya rubuta littafin nan Bahaushe ne, ɗan Arewa, ɗan Kano sananne.
Ɗan Arewa.
Sannan littafin nan bai ci karo da koyarwar ta addini da al'ada ba.
Addini da al'ada.
Kuma littafin nan kullum ka karanta shi sai ka ƙara samun wani sabon abu, sai ka ƙara samun wani sabon ilimi wanda baka same shi ba. A taƙaice abin da littafin yake rubuta ko a jikin bangon littafin, tunaninka kamanninka, makomarka tana hannunka.
Hannunka.
Don haka da tunani ake canza rayuwa, da tunani ake ci gaba, da tunani ake kawo sauyi, da tunani ake kawo ko ƙirƙirar wani sabon abu, da tunani ake warware matsala, da tunani ake magana. Ko yanzu wannan maganar da muke da ke, da tunani nake yin ta.
Gaskiya ne.
To gaba ɗaya rayuwar ta dosu ne, ko a ce tubalinta ya ɗora ne akan tunani, kuma tunanin nan mai kyau ba mara kyau ba. To amma ta wace hanya za mu yi amfani da wannan tunanin don ci gabanmu? To in zan ba da shawara ga mutanenmu na ƙasa Hausa na Arewa, ina ga ya kamata a ce kowa ya mallaki littafin nan.
Tunaninka Kamanninka na marigayi Bashir Usman Tofa.
Ƙwarai da gaske. Kowa ya kamata a ce a gida ya karanta shi, ya ba wasu su karanta, inda hali ma in wasu ba za su iya karantawa ba lokaci ɗaya ya riƙa karanta musu akai akai.
Gaskiya ne.
Saboda muhimmancin wannan littafin.
Gaskiya ne.
Shi ne shawara ta ga matasa.
To alhamdulillah, mun gode sosai Malam Mahmud, mun gode madalla da Mahmud matashi mai karatu, mai tunani mai zurfi. Mun gode ƙwarai masu kallo da sauraron mu na muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Malam Mahmud ma'abocin karatu, wanda yake ganin cewa ta hanyar karatu zaka iya sauya tunaninka kuma zaka iya sauya rayuwarka gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.